Inda rabbika ka alfi sanati. To, an ce daga Annabi Adamu alaihissalam zuwa Annabi Nuhu shekara 1000 ne. Daga zamanin Annabi Nuhu alaihissalam zuwa zamanin Annabi Ibrahim alaihissalam shekara 1000 ne. Daga zamanin Annabi Ibrahim alaihissalam zuwa zamanin Annabi Musa alaihissalam shekara 2000 ne. Nawa kenan?
4000.
Daga zamanin Annabi Musa alaihissalam zuwa zamanin Annabi Muhammadu, zuwa zamanin Annabi Isa shekara 1000. Nawa kenan? Daga zamanin Annabi Isa zuwa zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 500 ne, a wani kauli 600, wani kauli 550 ko da shida ko 65. Sau nawa kenan? Nawa kenan yanzu? Na?
6500.
A daga zamanin Annabi Musa zuwa zamanin Annabi Isa shekara 1000. Nawa kenan?
6000 kenan.
6000. To daga Annabi Isa zuwa Annabi Muhammadu shekara 500.
6500.
To yanzu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rasuwansa shekara 1000 ne da wani abu. Nawa kenan?
7000 in ka gani.
Mun shiga. Saboda haka yanzu in ma cutar nan ta zo ya ci ya kowa, sai ka shirya kurma. Hakimu baya so ya mutu. Allah baya so ya gaya maka, saboda yanzu ya fara abubuwa, komai ya fara kakkawa. To kaga shi kuma Allah ba mamaki ya riga ya shirya wasu abubuwa. Ba komai a duniyar nan. Duniyar nan da kake gani duk ko daɗi kake ji mafarki. Shehu Naziru, duniya barazanan ta yayi yawa. Yasa ba ta zama kuma ta tsufa. Duk abin da kaga duniya tana yi na burge wannan makeup ne. Ƙarya ne, ba budurwa ba ce. Duk wanda ya ce zai aure ta, kabbar da shi. Ta iya kwalliya ne, ta iya shafe-shafe, ta iya ƙarin gashi. Kana ji ko? Ta iya yanga, ta iya magana, ta iya barazana. Amma ƙarya ne, ƙarya ne duka. Kuma ba ta da aminci. Komin girman mutum ta aure sai ta sa mai guba a abinci. Kuma ba ta ɓoye abu. Idan ta kashe mutum, in wani shi ma zai ce zai aure ta, ta ce zai kana so na yi, to shikenan, zo mu je in nuna ma kaburburan mazaje na. Wallahi duk sai ta nuna maka. Wannan kaga wannan akan gado na shaƙe shi, wannan guba na sa mai abinci, wannan kuma wuƙa na caka mai a ciki. Duk sai ta baka labari, tana faɗa kana dariya. To da an je kai ma abin da zai faru kenan. Haka take yi. Ita duniya ba ta da aminci. Saboda haka duk abin da ake gani mafarki ne. Bin Allah shine kawai gaskiya. Bin Allah, wannan ma'arifan nan da wannan mahabbar da wannan zikirorin da wannan sallolin da muke yi da azumin nan shine kawai. Amma wani maganan motoci, gidaje, wani kuɗaɗe, wani a kana gani a Italy ana watsa kuɗi saboda amma ga kuɗi an tara ba lafiya.
An ba su ma ba sa amsa.
Ba sa ma amsa.
Saboda ba zai
To me zai yi shi
Sun fi son lafiya.
Shi ai ta zikiri. Kar ka sa wani fargaba a zuciyanka wani wai ana mutuwa. Kai ma ka mutu ma. Sai me? Ittaqillah haisu kunta wala tubali haisu mut. Ka ji tsoron Allah da inda kake, kar ka damu ko ina ka mutu. Kar ka yi tunanin wai gida, iyali, yaya. Allah ya shawara da kai da zai baka su. Shi ya kawo su, shi zai kula da su. Duk ba tsoron da ake ji wa kenan. Wallahi gidana, wallahi matana, wallahi Allah da zai baka su bai shawara da kai ba. Kuma ya gaya maka cewa shi baya zalunci. Dan me za ka yi wani tunanin wani gidanka? Ai in ka ga mutum yana fargaban gida ko ya'ya ko wasu abubuwa, to bai gama amincewa da Allah ba. In ka amince da Allah, ka bar masa kayan ka. Kai ma bayan shi ke kula da kai ba, balle wani gidan. Ba wani matsala a ciki. Yanzu mahaifinka ya rasu, Allah yana kula da kai, amma nan gaba da ka zo ka fara haifan ya, sai ka fara tunanin yadda za ka yi kai za ka kula da su, bayan kai ma kulawa aka yi da kai.
Kuma yanzu kai ka zo kai za ka kula da naka. Ka bar wa Allah ya kula da kai, kula da kayanka. Allah ya kiyaye.